Ƙuri'a kuna a zuba, a raka, a tsare, a raka, a yi wata tsiya a banza. Kuna nan ana ƙirga, za ku ji an sanar da ɗan takara. Ai yayi na da ya lashe ku akwatin ƙofar gidan malam wani, ga akwatin a hannunku. To shi shehu ya riga ya lashe a kowace akwati ta hadarar manzon Allah, kowace akwati ta halar annabi shehu ya lashe ta. Yana cewa walakin na ni jallaitu qabla sibaqin, ya ce kafin amma a fara rige-rigen ni na daga nayi na ɗaya. Kuma da za a faɗi wanda ya na ɗayan ba ni na faɗi ba, alƙalin alƙalai ne na ƙaunar manzon Allah. Wai alƙalin alƙalai ƙaunar manzon Allah. Allah قضاني قاضي الحب وهو مبرز بأني المجلي في محبة أحمد، لذلك أقضي في الوجود بأسره قضاء ذوي الأملاك غير مفند. Yace alƙalin alƙalai na masu sanar da gasar wanda ya yi na ɗaya a ƙaunar manzon Allah ya riga ya hukunta, ya sanar cewa wa huwa mubarrizun, kuma shi alƙali ne adili shahidi mubarriz wanda baya da makusa. Ya ce bi annil mujalli, ni ne na ɗaya fi muhabbati Ahmad, duk masu ƙaunar manzon Allah a duniya kafin su. Da aka tashi sai aka bani lamba ta girma da kofi na ƙauna. A cikin wannan lamba sai aka bani tasarifin halittu gaba ɗaya. Lidhalika qadi fil wujudi bi asri qada zawil amlaki ghairu mufannidi. Saboda haka ne nake yin hukunci a cikin halittu kafin su, irin hukunci na sarakuna, kuma ba ƙarya ba ne, kuma wallahi mu mun gani. Ba da fi mulkin wa malin wa huwa mummuyi kulli zami. Da ya zo Katsina, wani yana latsa mai kafa, shine na huɗu ko na biyar a cikin 'ya'yan sarki. Shehu da daddare ya ce, "Sarki, dan ja wannan yatsa." Sarki latsa ne ce gargar ai ba daidai sarki ba, ga mazaje a gaban mu. Ce ai wannan kafa ba mai latsa ta sai sarkin gaba. A kawai aka rasu, aka yi gama a ba wani, aka ce a ba, ana kawo kanshi, aka ce shine sarkin. Wannan sarkin namu na Zazzau hidima ya mashehu, asalin shi shi dan mai anguwa ne, amma sai gashi yayi sarauta da azari har yau ba a yi wanda ya kai shi daɗewa ba a sani na. Ya zo ya tari shehu, shehu ya ce mashi, "Sarki, barka da zuwa." Ya ce, aka kara kalla, ai sarki wani uzuri ne ya kama shi, na samu naka uzuri shine in ka tsaya ka tari shehu ka dama ga bakin jini. Su Sardauna, su wannan dan duna wannan na Kaduna, su sun adda duk wanda ya tari shehu to a bakin kujerar shi lokacin da Khalifa Sanusi ya sauka. To wannan sarki na Zariya ya dai haɗa komai a nan gaskiya. Aka ba shehu gida, muna tawassuli da wannan gida, Allah ƙara mana ƙaunar shehu.
Amin.
Allah ya sa mu cimma muradin mu zaharan baɗina.
Amin.
Aka gama, shehu ya ce, "Sarki, eh, na baka muƙaddamanci." Ya ce, "Shehu, ba ni ba sarki ba, babana ma ba sarki ba." Ce shi ni ɗin nan na gaya ma manzon Allah masu mulki su za su rinka hidima a gare ni. Khadimuka malikul muluka wa amraha, khadimuka makhdumul muluki amira, muta'an aminan fil awalim kullaha, fayarshiduhum nahwa ilahi basira. Annabi, masu mulki nake so su rinka gyara mun takalmi ina sawa. Sai ka ga sai kuma gawa.
Da Allah an
Saboda haka masu mulki su suke ka kalli yadda Yakubu Gowon ke yi. In shehu ya zo sai ga shi ba shi ne mai mulki ba, shehu ne mai mulki. Shi yasa wannan dan bakin mutum ya ce, "Ai wallahi kakku ba su ku kame yan tijjana wannan ku damure su. Miyagun mutane na mulki." Mallamin ya ce mulki suka bida. Ya ce wa antum mulukul ardi la shakka.
Annabi.
Kuka mulkin ƙasa babu kokonto. Saboda haka duk shehu da ka gani gwamna ne. Juyin mulki za su yi, aka yi ta kama shehu ne ana jefa gidan biredi. Sai a ciro garwashi kawai sai a tura shehu cikin wannan. Wallahi inda irin mu ne da mun babbake, da sai an rasa ta inda za a ma jana'iza. To da cokula kawai za a zo a ga duk kai ta ka kuma mu kama a ciki. Wallahi kaga wannan mako da ake cewa ko baban shi shine makama a lokacin wannan Sakkwato ko shine shugaban shehunan gidan biredi. In an kama su ya tura su a kulle, ko da za a duba kunna na rukuni.